Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zulaihat na zaune a ɗaure inda take tun ɗazun take kallon kyamara tana magana, amma an yi banza da ita. Sallah take so ta yi tunda tana ganin yadda rana ta ƙwalle, ta san in 10 ba ta yi ba to 11 za ta iya yi. Wasu ƙarti majiya ƙarfi ne suka shigo, ɗaya daga cikinsu ɗazun ta gan shi wanda ta yi hasashen kurma ne. Kunce ta ɗayan ya yi yana mata alamar ta je ta yi sallah. Sannan ya nuna mata abincin da ɗayan ya ajiye a gefe kan wani tebur na glass. Ba musu ta tashi ta nufi ƙofar da take kyautata zaton toilet ne ta shiga. Akwai ruwa da komai. Ƙarewa bayin kallo ta gama yi, ta tabbatar babu kyamara, sannan ta rage mara ta yi alwala. Ko da ta fito ta tadda babu kowa a ɗakin, sun shimfiɗa mata darduma sun yi tafiyarsu. Sallarta ta gabatar, ta sha kuka a sujjadarta, sannan tana idarwa ta ɗaura karatun Ƙur'ani. Ta fi awa tana yi kafin ta tashi ta yi walha. Ko inda abincin da aka ajiye yake ba ta kalla ba, balle a yi tunanin za ta ci. A gida kuwa an samu nasarar kamo wan mahaifin Fatima, wanda yake matsayin kaka gare su. Yanzun shi ne main culprit na issue ɗin, duk da yanayin lamarin na cewa wata daban. Dole aka sake zaunar da su, aka sake musu tambayoyi akan abubuwan da suka sani tun daga farko har ƙarshe. Hakan ya sa aka je aka zo da Ziya, don shi ma ya zama abin zargi. Don dukkan hasashen da ake cikin biyu dole a samu ɗaya. Ko dai mai son Zulaihat ke aikata haka ko mai son Akif. To in haka ne kuma, tunda ya sake ta saki uku, me yasa ba a sako shi ba? Kuma me yasa aka kama Zulaihat? Tun shekaran jiya da aka kawo ta ba ta yarda ta ci abinci ba, zuwa yanzu duk ƙarfinta ya ƙare. Karatun Alƙur'ani take yi kamar koyaushe. Gajiya da wahala suka sa ta barci har aka shigo ɗakin ba ta ji ba. Ƙartin nan ne suka shigo, wannan karon ma su uku, sai na huɗunsu da ban fahimci mace ba ce ko namiji. Jaket ce a jikin shi har ƙasa kuma ta rufe fuskar shi, yadda ba a iya ganin fuskar. Kusa da ita sosai mutumin ya matsa. Sai kuma ya nuni da firij, da sauri ɗaya ya je ya miƙo ruwa mai sanyi. Buɗewa ya yi. Ya sheƙa wa Zulaihat da ke wani barci mai shegen daɗi, zabura ta yi da salati a bakinta. Sai dai me? Razana da ganin wanda ke gabanta ya sa ta saurin komawa ta zauna, da ƙyar ta ɗago hannunta tana nuna ta. Duk da nauyin da harshenta ya yi, girgiza kai take tana goge ido. Da son tashin kanta daga barcin da take ganin. Hakan ya sa ta ɗaga hannu ta sharara mata marin da sai da ta ga taurari. Ban zo nan don tattaunawa ko jin ta bakinki ba, a'a. Na zo ne kawai ki faɗa min ina Akif yake, ina yara suke. Oya, maza, kina da saƙon 60, kina da saƙon 60 kafin ‘ya'yanki su salwanta. Dariya shi ne dariyar da Zulaihat ke yi, ashe ke ce? Muke ta zargin wasu mutane daban? Tabbas kin cika butulu, kuma wallahi sai na ga bayanki. Ta faɗa tana shaƙo wuyanta, da sauri guard ɗinta suka zo suka fara ƙoƙarin ƙwatar ta a hannun Zulaihat. Sai kakari take saboda shaƙa ce Zulaihat ta yi mata ba na wasa ba. Wurgi da ita suka yi bayan sun ƙwaci shugabarsu. Tana riƙe da wuya ta ce, za ki biya da farashi mafi tsada. Na miki alƙawari sai kin yi da na sanin abin da kika aikata. Daga haka ta fice. Bayi Zulaihat ta faɗa, tunda ta buɗe ido ta ganta a gidan ba ta yi tunanin yin wanka ba ko da wasa. Haka ta buɗe famfo yana zuba tana kuka, tabbas ta yi mamaki, ko a mafarki ba za ta taɓa zargar ta ba, amma ga shi ita ce ke son ganin bayansu. A gida kuwa kar ku so ku ga yadda Zinat ta fita hayyacinta, ta yi wani fiyar da ita sam. Ɓatan yaranta bai dame ta ba kamar ɓatan 'yar uwarta. Ita kam ta gaji, gara kawai a aje game ɗin nan kowa ya huta. Ɗakin da Hajar take kwance ta leƙa, tana barci, Nadiya na zaune a gefenta ta yi nisa a cikin tunani.
Dafa ta tai da sauri ta juyo, ya mai jiki? Jiki alhamdulillah, ga ta nan tana barci. Ok, to Allah ya ƙara lafiya, bari in dubo su Amma, to ki gaida min su. Tana kaiwa ƙofa ta ci karo da Lubna kamar wacce aka koro. Ɗan ja gefe ta yi tana ƙare mata kallo. Lafiya? Ta ce don son jin me za ta ce, ita dai sai ta ga kamar laɓa take musu. Lafiya Anty Zinat, na zo duba jikin Anty Hajar ne. Ok, to bismillah. Ta faɗa tana ƙoƙarin sake nazartar ta. Shaida ta gani a wuyanta kamar wacce aka shaƙa. Hakan ya sa ta cewa Lubna, na'am. Me ya same ki a wuya ne kam? Ɗan tattaɓa wuyanta ta ce babu komai, ta gyara gyalenta ta shige. Har Zinat ta je ɗakin Amma tana tunanin me ya faru da Lubna ta ganta kamar a tsorace. Ga shi kuma ta ga alamar shaƙa a wuyanta. Kar dai fa aiko ta aka yi ta kashe wani bacin an yi mata barazana da rayuwar yayanta. Da gudu ta juya, Amma da ke ta kallonta ta bi ta da sauri, ko da ta shigo ɗakin hira ta samu suna yi. Wannan karon har Hajar don ta tashi. Wuri ta nema ta zauna tana lura da duk wani motsin Lubna har sai da ta ga ta fita ta bar ɗakin. Hankalinta ya kwanta. Shi ne fa take faɗa musu abin da ya faru. Kwantar mata da hankali Amma ta shiga yi kan cewa babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allah. Zulaihat na fitowa ban ɗaki ta gabatar da sallah, ta jawo abinci ta ci. Dan ta ci alwashin muddin ta dawo ɗakin sai ta kashe ta ko ta yi mata wata mummunar illa wacce ko bayan ranta in ta kashe ta ba za ta manta da ita ba. Yau kwananta 3 kenan da zuwa, har yau Allah bai sa ta sake dawowa ɗakin ba. Hakan ya sa kullum wutar ɗaukar fansa ke ruruwa a cikin zuciyar Zulaihat. Tabbas mutum mugun ice ne, a kwana ukun nan ta tariyo tun farkon haɗuwarta da ita har zuwa yau ita bata ga ta inda ta kuskure mata ba. Ina ma tana da halin da za ta yi magana ta iya sanarwa Anty Murja cewa amintacciyarta ce ta aikata musu haka, wacce ta ɗau yardarta da tausayin duniya ta ɗorawa. Gani take yi ba ta da wayo ko kaɗan, sai abin da ta sa ta take yi, ashe macijin sari-ka-noƙe ce. Ganin tunani ba zai kai ta ba ta fara karatun Alƙur'ani kamar koyaushe don samun nutsuwar zuciya. Yau masu huɗu suka shigo, a hankali ta shiga ƙare musu kallo, waya ta hango. Ta leƙo a jikin ɗayansu, aka yi sa'a kuwa ta ce a ɗaure mata ita a jikin kujera. Ya sunkuyo ta ce dakata bari in yi fitsari, tuni ta zare wayar jikin shi. Ta sauke tana hararta ta shige bayi. Saurin sa wayar a silent ta yi, bayan ta kunna famfo ta fara tunanin lambar wa za ta nema. Ba ta san lambar Abdallah of head ba balle na Zulaihat, amma Amma ce ta faɗo mata, ji ta yi ana ƙwanƙwasa ƙofar, ta yi saurin rubuta sunan mai laifin. Ta yi saurin rubuta sunan mai laifin, ta ce ita ta sace ni, ta tura a wayar Amma da cewa Amma a bi diddigin lambar nan za ku same ni. Saurin gogewa ta yi, jin bugun ƙofar ya fara yawa ta fito. Zama ta yi, yana sunkuyowa ta yunƙura ta ɗan bangaje shi, wayar shi ta maida mai wannan karan. Wannan karan ya ji kamar ta taɓa shi, don haka ya taɓa aljihun shi ya ji wayar shi na nan, sai ya ci gaba da sabgar gaban shi. Ɗaure ta yi a jikin kujera ta ce ya dai green snake, tsoro na kike ne? Ta ja dogon tsaki kafin ta matso ta shaƙo ta. Ina mijinki? Tofa mata miyau ta yi a fuska ta ce kar ki sake taɓa ni da ƙazamin jikinki. Tana ɗagowa ta kifa mata mari. Dariya Zulaihat ta kwashe mata da shi, ta ƙara tsinka mata mari ta ce uku kenan. Kar ki damu, har in ban mutu ba to wahala ba ta ƙare miki ba. Mijina ko a mafarki ya miki nisa, nisan da har abada ba za ki iya cin mashi ba. Ƙarya ne. Ƙarya kike, har in ina numfashi a doron duniya wannan karan sai na raba ki da shi. Ina nufin rabawa ta har abada, ba wai rabo na saki uku da ya ce ya miki ba. Oh, really? Ta ya kenan? Ta hanyar ganin ba kya numfashi. To me kike jira? Ki kashe ni mana. Ki kashe ni na ce, if not, na miki alƙawarin sai na miki azaba mafi muni. Ki jira ki ga fitarki daga nan tukun kafin ki samu bakin magana. Tabbas mijina zai zo gare ni, ke shaida ce a kan son da yake mini. Kin san ko a ƙarƙashin ƙasa nake zai binciko ni. Kina da awa 5 kafin mutuwarki, ki fara duba lokaci kafin mutuwarki ta riske ki.
Kin san an ce abin da ka mutu kana aikatawa shi za a tashe ka kana yi ko? To albishir ɗaya zan miki, za ki tashi a 'yar maye, 'yar maɗigo kuma mazinaciya. Na yi imani da Ubangijina ba zai bari na wulaƙanta haka ba. Ni kuma na yi imani da ɗaukar fansar soyayyata, sai na tabbatar kin mutu a kan wannan hanyar. Kuma sai na ɗora ki a duniya kowa ya ga abin da kika mutu kina aikatawa. Tana faɗin hakan ta juya da nufin fita daga ɗakin. Wani irin ƙwarin zuciya Zulaihat ta samu. Ta tashi da kujerar duka ta kwaɗa mata ta baya. Taga-taga ta tafi za ta faɗi, caraf guard ɗin nan biyu suka riƙe ta. Ɗaya ya riƙe ta, ita kuma sake kallon lokaci ta yi, kanta ya ɗan fashe. Amma dariya kawai ta yi ta fice. Kwance ta suka yi gaba ɗaya bayan sun ƙulle ɗakin. A gida kuwa Amma ta idar da sallar walha kenan ta ji shigowar saƙon wayarta. Da sauri ta tashi ta jawo wayar. Don an ce su ringa kula da komi ƙanƙantar saƙo, ƙila Zulaihat ta neme su. Ilai kuwa saƙon ta tabbatar Zulaihat ce ta turo. Taga-taga ta za ta faɗi jin sunan da Zulaihat ta ambata. Saurin rufe ƙofa ta yi wa Zinat forwarding text ɗin. Ba a fi minti 5 ba ta ji an ƙwanƙwasa ƙofarta. Zinat, Amma ni ce. Buɗe mata ta ce, Amma ban gane saƙonki ba. Kira su Abdallah. Amma ta faɗa tana ƙoƙarin rufe ƙofarta. Kira ne ya shigo wayar Amma. Ashif ne. A handsfree ta sa wayar. Kar ki damu Amma, tunda text ɗin ya shigo wayarki muka gani. Yanzun haka muna ƙoƙarin neman location ɗin wayar ne. To don Allah ku yi sauri. Kar ki damu Amma, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin mun samo ta. Sannan ku kuma duk da security suna aikinsu, muna so ku sa wa kowa na gidan ido, ku tabbatar babu wanda ya fita, musamman wacce muke tuhuma. Abdallah ne ya karɓi wayar ya gargaɗi Zinat akan ko a fuska kar ki bari ta san kina zargin ta, don gudun sa rayuwar 'yar uwarki a matsala. Bata amsa ba, Allah ya so dama iyakar su gaisawa amma. Main falo suka fito suka kasa suka tsare don ganin mai fita. Gurin awar su 2 sai ga alamar mutum na laɓewa a labule. Zinat ce ta tashi ta ɗaga labulen ta ce, Hajiya Lubna, sai ina kuma? Kamo hannunta ta ce, wai ni me ke damun ki ne? In akwai abin da ke damun ki, ki faɗa mana ko za mu iya taimaka miki. Girgiza kai ta yi, babu komai Anty Zinat. To shi kenan, zauna mu yi hira. Oh, na tuna, mu je ɗakin Hajar mu duba ya jikin nata. Ta faɗa suna bin hanyar shiga. Anty Murja ce ta fito. Kallon kallo suka yi ita da Zinat, kowa ya wuce. Gun Amma ta nufa ta zauna ita ma. Suna shiga ɗaki suka iske Nadiya na zaune kamar koyaushe. Zama suka yi suka tambayi mai jiki, ta ce jiki alhamdulillah. Nan suka zauna, ko lokacin sallah da ya yi ba su tashi duka ba, sai dai wannan ya yi ya tashi. Su Akif da taimakon Allah suka gano inda location ɗin wayar yake. Ƙwararrun ma'aikata suka zaɓa, sai dai duk yadda suka so Akif ya haƙura su je, fafur ya ƙi, ya ce shi fa sai ya bi su. Don hankalin shi ba kwanciya zai yi ba ko sun je. Dole suka tafi da shi. A lokacin kuwa 'yan matan da aka yo haya sun iso, wanda shahararru ne a fannin lesbian. Ba sa ɓoye-ɓoye, sun yi nisa, sai dai a yi ta musu fatan shiriya in suna da rabo. Tun da suka shigo ɗakin suka ga Zulaihat suka fara rigima a junansu. Don kowa cikinsu ta kaɗaitu da ita, kowa so take a ce ita ta fara taɓa ta. Wannan dalili ya sa su faɗa, ga shi an ƙi zuwa a ba su damar taɓa ta. Don kyakkyawan warning ta yi musu kar wacce ta je kusa da Zulaihat in har ba ta ba da izini ba. Mazan nan ne suka shigo da wata 'yar kwalba, ɗaya ya miƙa wa Zulaihat, kau da kai ta yi ta ci gaba da karatunta. Don dama tun da ta idar da sallah take zaune gurin tana karatu. Ƙara miƙa mata ya ce, ki sha ko mu danne ki mu ɗura miki. Karɓa ta yi kamar za ta sha, sai kuma ta yi jifa da kwalbar, abin ya tsiyaye. Da sauri ya ɗauko amma abin fin rabi ya ɓare. Duka ya yi niyyar kai mata, ɗayan ya riƙe hannun shi, haba share ta kawai. Rashin kunyarta iya yanzun ne, nan da anjima za ka fanshe baba. Yasin sai mun mata cin kaca-kaca. Ya ƙarasa faɗa yana lashe baki kamar tsohon maye. Zulaihat ko a jikinta karatunta ta ci gaba da yi, ɗayan ya yi masa sign su danne ta su ɗura mata kawai. Da sauri Lausi ta ƙaraso ta ce, ba ni kawai zan ba ta, ba musu ya miƙa mata kwalbar. Ta nufo Zulaihat da shi, hannunta ta sa tana mata wani tafiyar tsutsa tun daga bayanta har ta fara zagayowa ta wuyanta.
Duk abun nan a kan hijab ɗin da ke jikinta, tunda ta zo ko da wasa ba ta cire shi ba. Make mata hannu Zulaiha ta yi tana mata wani irin kallo mai nuna tsantsar ƙyama, ta ce, "Allah ya fi ki, ya fi wacce ta turo ki." Wata dariya Lucy ta ce, "Hot babe, ina son ustazai irin ki, za ki yi daɗin harka. Yau zan jiyar da ke daɗin da ba ki taɓa jin shi ba a duniya." Sai ta yi ƙasa-ƙasa da murya bayan ta duƙa gurin kunnenta, "Trust me, zan iya yaƙar wacce ta kawo ki nan in tseratar da rayuwarki matuƙar za ki ba ni haɗin kai." Kurman nan ne ya yo kansu don shi ne amintaccen boss ɗinsu, bai so a yi abin da babu shi a tsarin boss ɗin shi. Hankaɗe Lucy ya yi ya nuna sauran da nufin su ɗura mata. "Wisely, wisely ki karɓa ki sha, kar su daddauje ki, su cuce ni." Ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Miƙa mai hannu ta sake yi, wannan karon ya hana ta, sai kai mata bakinta ya yi, babu ɓata lokaci ta karɓa. Ya juye mata a baki, yi ta kamar ta shanye, suna tsaye a kanta kusan 5 minutes suka juya suka fita, suna fita ta nufi bayi da gudu. Ta zubar ta kuskure bakinta. Ba a fi minti 30 ba sai ga sun dawo still da wata kwalbar, miƙa mata suka yi ta karɓa shi ma. Sai dai ba zai yiwu ta layance musu ba wannan karon, dole sai ya wuce mata ko yaya ne. Dole haka ta kurɓa ta rage sauran, suna fita ta nufi bayi da gudu ta zubar da na bakinta. Ta sa hannu tana ƙoƙarin sa kanta amai amma ta kasa. Kuka ta saka don ta san ko yaya ne sai wanda ta sha ya yi amfani a jikinta. Kafin ta fito bayin kuwa ta fara ganin biyu-biyu, dafe kai ta yi da sauri tana laluben ƙofa. Sakata ta sa a jikin ƙofar bayin sannan ta koma ta nufi famfo da lalube ta kunna famfon ta sakarwa kanta ruwa, jiri ya ci gaba da ɗibar ta har ta zube a ƙasan gurin. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.